Wani fayil nake duba wanda na daɗe ina nema ban gan shi ba.
Ina sarƙar da na ce ki sayo?
Ok, ga shi nan ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni ranka ya daɗe.
Yi ba har bai koma ba.
A taimaka min da wurin zama.
Bismillah, bismillah, ga wurin zama. Dai ba har ba ki koma ba?
Ai dama na gaya maka, matsawar ban cimma burin rayuwata ba, to ba inda za ni. Saboda ko na kuma ba zan samu kwanciyar hankali ba. Wai dan Allah ko baka taɓa yin soyayya ba ne?
A gaskiya ban taɓa yin soyayya ba ma ba san ta ba. Don ko auren fari ma daga gida aka yi mu. Dan sun matsa ma da magana.
Haba! Yanzu kai magana. Shi yasa baka tausaya min ni da ɗanɗan da ke cikin cikina ko?
A gaskiya idan kika yaka baki min adalci ba. Ba tausaya miki ba ne ba ni. Ina duba miki wahalar da zaki fuskanta shi.
To na ji. Shi yasa nake tafi maka da shaidar da za ta tabbatar maka da cewa duk abubuwan da nake gaya maka gaskiya ne. Ina da miji kuma yana aiki a Stansel. Kuma an neme shi ba a gan shi ba.
Yanzu ya zan gane cewa kina da A ina kika sami wannan faɗin kuma waye baki?
Damuwar da ni da mijina ita ta sa na samo shi. Kar ka damu da ka san inda na samo shi.
Kin ce min mene sunan mijin naki?
Sunan shi Zakariya Abubakar.
To ai nan gashi sunan Salim.
To illa da sunan da yake amfani da shi kenan a kamfaninsu.
Kar ki rena mun hankali, kar ki rena mun wayo. Ya zan gane cewa mijinki ne?
Gaskiya Alfazazi, ka gaya min gaskiyar lamarin nan. Ok, to shikenan. Ko dai kana so a buga muku garwa ne kai da Mustapha Gobinda? To shikenan, sai ka zo. Waye ne? Waye? Rabi, ina aure ce, shigo mana.
Kin ce Saratu?
Ni ce Saratu.
Sakatariyar Star ko?
Kwarai kuwa.
Sako ne aka ce in baki.
Safiyar wannan rana ta Alhamis ne aka bincika gawar ma'aikaciyar kamfanin wayan nan na Startel a ƙofar gidanta da ke kan layin Waziri Road, wacce 'yan ta'adda suka harba da bindiga. Marigayiyar kimanin shekaru 30 a duniya ta rasu ta bar mahaifiyarta da mahaifinta.
A gaskiya ranka daɗe, wannan abin ya fara ba ni tsoro, ya fara firgita ni.
Kamar da me?
Madalla, saboda kan ita wannan yarinya bisa duka alamu fa akwai ƙanshin gaskiya. Ka duba irin tsorata ta da muka yi, mun firgita ta domin muga mun sanya mata tsoro, amma ta kafe ta tsaya a haka. Shin wai ma Salim su shi tagwaye ne? Wato ina nufin su yan biyu ne?
Ba CSP.
Ai ko ƙani ba shi da shi ba ta kanwa har a nemi wani abokin tagawaye shi tare, shi kaɗai Allah ya bani.
Ka duba wannan hoton.
Hakika wannan Salim ne ɗana. Wannan ita ce yarinya take zuwa neman shi?
Ah, shi ya sanya na ce ka duba hoton nan da kyau. Shi kaɗai zai iya warware wannan matsalar. Ko da shike zai iya kasance ya aure ba tare da ka sani ba. Domin akwai wani aure da suke yin shi ana kira secret marriage, watan aure na sirri. Su kaɗai kawai suka sani abin da ke tsakaninsu.
Hold on, hold on, CSP. A ce yaro zai iya yin aure ya ɓoye wa iyayen shi da suka haife shi?
To sau nawa aka yi haka? An yi irin wannan ya fi a lissafa.
Lallai babu mafita sai in ya zo ya warware mana wannan matsalar.
So yanzu menene abin yi?
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Kai Salim, ina son duk abin da kake yi ka gaggauta dawowa gida nan da sati guda. Kai inda hali nan da kwana 3. Lafiya lau, da babu lafiya ba zan kira ka ba. Amma in ka zo za ka gani. Ka tabbatar ka gaggauta ka zo. Ina gode. Sai ka zo.
Malam Mansur ya Najeriya.
Wallahi lafiya lau. Ya kuma kasan waje.
Wallahi ƙasar waje alhamdulillah.
Wallahi.
Ka har yanzu wai ƙasar nan wai ramukan nan bara a gyara titi ya zama solid way.
To ya za a yi? Sai haƙuri.
Sai an wani sharafar da can an manta ma da irin wannan ga pole wire everywhere.
Wallahi ka san musu da mu gani a TV.
Airport kenan fa nan airport.
Wallahi.
International airport.
Wallahi kuwa.
Shit. Gaskiya da ba dan jari ya matsa ba ba abin da zai dawo da ni.
A gaskiya na ka fara jin daɗin garin nan.
Wallahi. To ko yaran ba wani daɗewa zan yi ba.
Ka koma kuma?
No, dole I have to go back.
Gaskiya ne.
Ɗana ka yi kyau. Garin nan ya karɓe ka, sai dai kuma za ka koma ba.
Ai ya zama ko dole in koma, mommy.
Dole ka zauna mana, ina za ka? Ba inda za ka je, ai ka dawo kenan.
Mommy fa kin san abin da ke faruwa ba. Saboda gaba ɗaya abin nan ba wani daɗewa aka yi ba sosai. Kuma na tabbata cewa familin wannan mutumin in dai za su ganni a Najeriya, to dole ne sai sun yi tunanin ɗaukan fansa a kaina.
To ba sai ka dinga zama a cikin gida ba? Sai ka dinga zaman ka a cikin gida, ba inda za ka je.
Mommy, forget kawai zaman Naija yanzu ba namu ba ne tukunna da saura. Where is my dad?
Ka san lokacin siyasa to ga mashin.
Assalamu alaikum. Ka dawo?
Wannan.
Yau.
Sun
Yau. Kai wani irin mahaukaci ne sha sha sha. Yaushe za ka yi hankali?
Mene kuma dad?
Baka ma san me kai ba.
Wallahi ban san mene ba. An kuma ce na yi wani abu ne?
Lafiya mene?
Wannan waye? Waye wannan a cikin hoto?
Ban san ta ba wallahi.
Kai. Ni za ka ga baka san ta ba ko ni zan gama ni ban san wannan yarinya.
Wallahi tallahi ban san ta ba. Ita ce.
To wannan yarinya har ikirari take ita matarka ce kuma har ciki ne da ita.
Ni? Yaushe ne aure? Mami? Yaushe ne aure ni? Wallahi tallahi ni ban san ta ba wannan, ban taɓa ganin ta ba. Ni ta ce kai.
Hello? CSP muna lafiya. Yaro ya dawo. Kuma na nuna mai hoton nan ya yi denying, ya ce bai ma san ta ba. Bai taɓa ganin ta ba. Bai taɓa ganin wacce ta yi kama da ita ba ma. Balantana a ce ya aure ta. Ni ma abin da na gani kenan. A turo min da number ta. Thank you. Amma har tana yi kira da ciki naka ne?
Wallahi ban san ta ba. Amma wannan hoton ina gani haɗa aka yi a kwamfuta. A kwamfuta aka haɗa shi don ni ban taɓa ganin ta ba wannan. Balantana har mu haɗu mu ɗauki wannan hoton. Wannan da ganin wannan ma jikin ai ba ai jikina ba ne ai. Ina sa kaftani ne, ni ba na sa kaftani ai.
Hello?
Wa alaiki salam. Sunana Alhaji Babandi, mahaifin Salim, wanda kike ikirarin mijinki ne. Yaro ya dawo, kuma na nuna mishi hoton da kike yawo da shi. Ya karyata ya ce bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mutane ba su da gaskiya a wannan zamani. Yanzu shi da kanshi ya gaya maka haka?
Kwarai kuwa.
To dan Allah idan kana tare da shi ka bani shi in magana da shi.
Bari in bashi wa. Ta ce in baka.
Hello? Waye ke? Ni ban san ki ba. Me ya faru? Me ya sa kike nema na?
Lallai Salim. To shikenan na ji. Idan har kana so ka san wace ce ni, mu haɗa filin buzaye misalin ƙarfe 9 na dare. Za ka san wace ce ni. Kuma ina so in tabbatar maka idan za ka zo kar ka zo da kowa, ka zo kai kaɗai.
Okay. To shikenan. Wai ta ce kai tana so ta gani kamar misalin ƙarfe 9 da dare a filin buza, kuma wai ni kaɗai take son gani.
Kai kaɗai. Za ka iya zuwa. Akwai abin da zan yi aka. Ka ji ko?
Nura, yaushe ka shigo?
Yanzu na shigo.
Lafiya da ganka haka wani iri?
Na zo ne in daga yau na cire hannuna a dukkan harkokinki. Kuma ke ce kike sanci in daina taimaka ma dukkan wani mahaluki.
Haba Nura, me yasa irin waɗannan zantuttukan suke fita daga bakinka?
Ke ce kika kawo irin waɗannan zantuka daga baki. Aikin da na samu da kyar akan ki ina wasa da shi saboda ke. An rasa rayuka saboda ke da ba ki da aikin yi sai dai ki ta zuba min ƙarairayi na banza da wofi.
Ina so ki sani daga yau na cire hannuna daga dukkan harkokinki.
Haba Nura, don Allah ka tsaya kar ka tafi.
Kina son sai ki ci gaba da zuba min ƙarairayin naki ne da kika saba?
Wallahi na yi alƙawarin faɗa maka gaskiya. Na yi alƙawarin faɗa maka gaskiyar labarina. Na yi alƙawari da zan gaya maka gaskiyar wace ce Labiba.
Labiba, Labiba, Labiba.
Mun yi aure na so da ƙauna, ni da mijina Mukutar. Muna zaman lafiya.
Masha Allah. Labiba, Labiba, Labiba.
Labiba, Labiba, Labiba.
Amarya mun kawo angonki Labiba yauran murna ce.
Labiba ki gode wa Allah dan yau ya cika burinki. Labiba, Labiba.
Hamdan khasiran lillah, sarki masanin sirri da ya ba mu iko na ganin wannan ranar mai khairi. An ɗaura aure na da Labiba yau na cika buri. Godiya nake muku abokai, ku nuna kishi ba san kai. Da ma a ce ina da dawakai, da sai in maishe ku sarakai. Labiba, Labiba, Labiba.
Eh, ango na Kano na san kai tun da ka manta kawaye. Su ne suke tausa ni in na yi kuka su share hawaye. Duka da dai farin ciki ne da zafi rabuwa da iyaye. Ya Allah ya bar mu a tare, kawaye na kar da mu ware. Labiba, Labiba, Labiba.
Ku buɗe kunne ku ji shawara ce muke baku. Ku yi wa juna adalci a cikin zaman ku. Sannan kusancewa haƙuri ne farkon abin luran ku. Fatan mu Rabbi ya sa albarka ku ga jikokin ku.
Iya sanin mu Labiba tana da kyan hali kuma ga kunya. Muna da yaƙinin za ta yi wa ango ladabi da biyayya. Labiba mai haƙuri ce kuma ta yi dacen samun tarbiyya. Kyakkyawan zato muka yi miki dan Allah kar ki ba mu kunya.
Komai yayi farko zai ƙarshe har ya zamo labari. Tunowa nake dan ban mantawa haɗuwar mu ta fari. Hassan da muka faro soyayya yau gashi mun cika buri.
Mafarki nake yi ko gaske abun mamaki, da ni da zaɓin raina ne yau aka samu a ɗaki. Matsayin ma'aurata sunna babba shi ma'aiki. Mu je mu yau alwala sannan mu yau sallah.
Mu gode wa Allah. Labiba, Labiba, Labiba,
Labiba, Labiba, Labiba.
Assalamu alaikum. Me ya faru? Lafiya kuwa? Me yake damun ki?
Ko ba ki da lafiya ne? Mutuwa aka yi ne ko me? Ki gaya min mana menene ya faru? Allah sarki. A iya sani na, kafin mu yi aure, mun yi matuƙar soyayya da ke. Har kowa ya shaida irin soyayya da muka yi. Kuma ba wani ƙuduri da ya wuce mu aure juna. Har Allah ya kawo lokacin da muka yi aure. Amma abin mamaki shine, bayan mun gama aure, mun yi wajen watanni nawa muna tare, kullum muna cikin walwala da farin ciki. Yau gashi na dawo daga tafiya. Sai na zo na tadda ke cikin ɓacin rai. Kash. Wannan zaman farin cikin da muka yi lokaci guda yana nema ya rikide ya zama wani abu daban. Sakamakon na zo na tadda mai haska kamar raina. Irin ta ɓaci har tana zubar da hawaye. Na tambaye ta kuma me dalili, ta ki ta gaya min. Dan Allah ki taimake ni ki gaya min, shin menene ya sa ki cikin wannan halin?
Ina ce ka fi kowa sanin dalilin damuwata.
Haka ne. Amma ya kamata ki san ɗan adam ajizi ne. Allah bai sanar da ni ba. Me zai hana ki gaya min?
A gaskiya kafin mu yi aure da kai, nakan jure rashin ganinka na wani lokaci. Amma kar ka manta, wancan lokacin ya bambanta da wannan lokacin da muke ciki. A gaskiya ba zan iya jure rashin ganinka kusa da ni ba. Gaskiya cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko dai su yi maka transfer ka dawo nan gari, ko kuma ka ɗauke ni ka tafi da ni can in zauna tare da kai. Amma gaskiya zaman kaɗaicin nan ba zan iya shi ba.
Yanzu wai wannan ne ke ɗaga miki hankali? To dan Allah ki daina tunani. Ki kuma daina kuka, ki daina sa komai a ranki. Insha Allah zai wuce. Abin da sake ga bana tafiya da ke, a hotel nake sauka. Kin ga kuma ai bai tsari ba daga ɗaukan iyali na, kullum ina tafiya hotel da ita. Amma kin san me nake so da ke? Ki ci gaba da addu'a, ki dinga roƙon Allah. Allah ya sa su bani gida. Idan suka bani gida, za mu tattara da gaba ɗaya mu koma can da zama dindindin. Kuma ban da ke da abinki, ina Katsina, ina Kaduna.
Da saka yi min alƙawarin idan aka baka gida a can za ka tafi da ni in zauna tare da kai?
Ƙwarai, na miki alƙawari.
Labiba.
To shi ke da na daina kuka. Amma da Allah wannan karan kar ka daɗe. Ka dawo.
Masha Allah. Labiba, Labiba, Labiba.
Labiba, Labiba, Labiba.
Kin ga, idan kina so in tafi cikin kwanciyar hankali, kuma kina so in yi tuƙi nan cikin nutsuwa, dan Allah ki daina wannan kuka.
Dan Allah idan ka tafi ka dawo. Saboda ko na yi shiru yau, idan baka dawo gobe ba, kukan zai ci gaba ne.
To ban da ke da abin.
Ba mu sake samun wata aihuwar ba. Hakan ya ƙara matuƙar ƙaunar Nadiya a cikin zukatanmu. Kasancewar Muktar ba a garin namu yake aiki ba. Idan zai koma sai mu kasance cikin rashin jin daɗi. Na so ya komar da mu can garin da zama, sai hakan bata samu ba. Har ni ma na samu aiki a wani banki a nan cikin garin namu. Haka muka ci gaba da zamanmu cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Kwatsam sai tsautsayi ya gitto cikinmu. Tsautsayin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Idan da za a ce zan iya dawo da hannun agogo baya, da na aiwatar. Al'amarin ya faru ne bayan an yi wa su Nadiya hutun makaranta.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Allahu akbar. Har yanzu ana karatun a shi.
Wallahi ba mu gama ba.
To ni zan fita saboda kin san gobe zan koma. Zan je in ƙarasa shirye-shirye.
Gaskiya ne.
Dadi, ya alƙawarin mu?
Wannan alƙawari fa?
Wanda ka ce idan an bada hutu za ka tafi da ni Kaduna?
Ƙwarai ko an yi haka. Kai kai mata wannan alƙawarin.
To fa yanzu ya kuke so a yi kenan?
Kawai gani ne tunda sun samu hutun makaranta, ko ya kamata ka tafi da ita Kaduna nan gobe. Don ita ma ya kamata ta san garin Kaduna.
Bari in dawo.
Baba.
Da lafiya.
Ashe wannan shi ne ganina na ƙarshe da su. Na yi da na sanin takura masa ya tafi da ita. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Suka tafi suka bar ni. Tun da na haifi Nadiya, wannan shi ne karo na farko da na taɓa rabuwa da ita zuwa wani garin. Ba ta taɓa kwana a wani waje ba wanda ba na nan. Hakan ya sa na yi ta kiransa akai-akai har sai da na tabbatar sun sauka.
Labiba, Labiba, Labiba.
Labiba, Labiba, Labiba.
Tafiyarsu da kwana 3, Muktar ya kira ni a waya da safe ina bacci. Wayar da ta kasance baƙar waya a gare ni. Wayar da sai da na gwammace ban ɗauka ba. A cikin wayar ne ya sanar da ni Allah ya yi ma Nadiya rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na farka ne kawai na ganni a kwance a kan gadon asibiti tare da kawuna.
Kawu, har yanzu dai ka ƙi gaya min gaskiya haƙiƙanin halin da Muktar yake ciki. Sa'annan da gaske ne wai Nadiya ta rasu.
Haƙuri zaki. Dukkan mai rai mamaci ne. Kuma dukkanin abin da ke ga yana faruwa ga ɗan adam, kaddara ce daga mahaliccinsa ya faru masa. Yau ina iyayen giski. Sun rasu. Kuma mu ma dukkanin mu jiran mutuwar nan muke. So ki yi haƙuri.
To yanzu ina Muktar ɗin yake?
Muktar yana can garin. An samu tabbacin an gano waɗanda suka yi kisa, kuma har ya shigar da ƙara kotu. Ki yi haƙuri.
Bayan na koma gida daga asibiti, kawuna ya sanar da ni ainihin abin da ya faru.
Salim saurayi ne ɗan masu hannu da shuni. Ya shahara wajen yi wa
Ai a nan ai na san inda yake, zagayo mu je kai gurin shi. Zagayo mu je kai.
Sa aka kira. Ina son ka janye wannan maganar da ka kai kotu akan abin da ya shafi ‘yarka. Mu fahimci juna ni da kai.
Yanzu a zalunce ni, ‘yata ta rasa ranta. Ina ƙoƙarin ƙwatar hakkina, amma kuma ka buɗe baki ka ce in janye haka kawai? Haba Alhaji.
Malam Muktar, ina son ka sani ni shahararren ɗan siyasa ne wanda duniya take alfahari da shi. Sannan wannan abun zai iya shafar kariyata ta siyasa. Sannan ina son ka faɗi ko nawa ne zan iya baka domin ka janye wannan.
Allah sarki. Ina maganar ran ‘yata, kai kuma abin da ya dame ka kawai magana faɗuwa siyasa ko. To Alhaji, ina so ka tuna wani abu ɗaya. Za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk abin da ka aikata a nan duniya sai ka yi bayani a kansa a lahira. Wadda can ita ce madakata. Yanzu irinka za mu samu a matsayin shugabanni? Irinka!
Kai Allah dakata, kakka zage shi. Ka gane ku? Dan baka isa ka zo gaban mahaifina kana gaya magana ba wallahi.
Malam Muktar, kai matashi ne ɗan shekara 40. Za ka iya yin wani auren ka haifa ka haifa ka haifi wacce tafi yarinyar nan kyau da nutsuwa. Zan iya baka ₦10 miliyan. Na tabbatar zai ishe ka yin aure.
Ina so in tabbatar maka da cewa baka da kuɗin da ya isa in sayar maka da ran 'yata. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, ka tuna da wannan maganar. Wallahi, wallahi sai na je inda za a kwato min haƙƙina. Da ƙarshe kuma ka saurari mujallar gobe ta Gambiza. Za ka sakamako.
Muktar, ina son ka san wani abu guda ɗaya. Jinjirin ƙuruciya baya zuwa ko'ina. Mahaukaci baya wasa da ɗan zaki.
Ni kuma ina so in tabbatar maka da cewa bakin alƙalami baya ƙarya, kuma ya isa ya tarwatsa ka. Za mu gani.
Dariya da kake sai dai ka ƙarasa ta a lahira.
Gaskiya na tausaya miki.
Dama ke ce Labiba?
Kwarai kuwa ni ce Labiba.
Lafiya? Me ya faru yake nema na? Kike yawo da hotona na ƙarya, kika je aka jona hotona da naki, wai kina cewa ni mijinki ne har na yi miki ciki. Me ya faru, lafiya?
Ni na san ka, sanin da ba zan taɓa mantawa da kai ba. Ko ka san Muktar? Wanda ka kashe tare da 'yarsa? Na san ba za ka taɓa mantawa ba, domin shi ne ya yi sanadin barin ka ƙasar nan. Da mutane suka samu labarin aika-aikan da ka aikata ma mijina da 'yata, suka yi zanga-zanga zuwa gidanku domin su ɗauki fansa akan abin da ka yi min. Mahaifinka ya ɗauke kai fitar da kai ƙasar nan. Na ɗauki alwashin sai na dawo da kai ƙasar nan. Na yi dabara, na kuma yi bincike, na samu labarin kamfanin da kai aiki tare da su. Yau ga ka a gabana.
Ni ko na san Muktar. Ni ne na kashe shi. Sa'an nan kuma na kashe Essa. Ba kuma abin da zai faru. Baki isa ki mun komai ba saboda na fi ƙarfin ku. Ba abin da zuri'a ku suka isa su mun.
Ni ko nake da abin da zan yi maka. Domin idan maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba.
Ke? Kin san da yake magana? Eh? Yau zan kashe ki kamar da na kashe mutum. Kin gane ko?
Wannan murya wane ne? Murya ta ce mana. Sai me to? A bisa shaidu da bincike da wannan kotu ta gudanar, kotu ta gane cewa Salim Babanne shi ya aikata kisa da fyaɗe. Saboda haka wannan kotu mai adalci za ta yanke masa hukunci kamar yadda shari'a ta tanadar.
Wallahi ba kai ba. Wallahi Allah ba kai ke hukuncin kisa ba. Wallahi ba na bare kale ka wallahi.
Kotu ta fi ƙarfin kowa. Saboda haka ka saurara ka ji hukuncin da za a yanke ma.
Masha Allah.
Labiba, Labiba, Labiba.
Masha Allah. Labiba, Labiba, Labiba.
Labiba, Labiba, Labiba.
Amarya mun kawo angonki Labiba yauran murna ce.
Labiba ki gode wa Allah dan yau ya cika burin ki. Labiba, Labiba.
Hamdan khasiran lillah, sarki masanin sirri da ya ba mu iko na ganin wannan ranar mai khairi. An ɗaura aure na da Labiba yau na cika buri. Godiya nake muku abokai, kun nuna kishi ba san kai. Da ma a ce ina da dawakai, da sai in maishe kusa kai. Labiba, Labiba, Labiba.
Eh, ango na Kano na san kai tun da ka manta kawaye. Su ne suke tausa ni in na yi kuka su share hawaye. Duka da dai farin ciki ne da zafi rabuwa da iyaye. Ya Allah ya bar mu a tare, kawaye na kar da mu ware. Labiba, Labiba, Labiba.
Ku buɗe kunne ku ji shawara ce muke baku. Ku yi wa juna adalci a cikin zaman ku. Sannan kusancewa haƙuri ne farkon abin loran ku. Fatan murabbi ya sa albarka ku ga jikokin.